Abada mutuwa za ta raba soyayya da ke zana kasance.
Being handicapped is not a disability. The ability of the mind to adjust and lead a normal life is a gift.
Saboda sun ganni gurin, saboda sun ga ina cikin damuwa, saboda sun ga ina buƙatar taimako a gurin wanda na fi shiga ta da komai. Shi yasa suke min wulaƙanci.
Me yasa kake so ka ɗauko tunanin da ba wanda zai iya yi a cikinsu? Ka ɗauka ma haka ne. Wane ne ya kai ka gata a cikinsu?
Ba ka so na, baba.
Duk irin abubuwan nan da nake maka, duk abin da kuɗin da nake kashewa kanka, ka dube ka cewa bana ƙaunarka?
Ke wace irin wawiya ce mara hankali?
Kai haƙuri don Allah.
Kampa Motion Picture returns with Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Eh, mijina na yarda da kai tabbas, ba ka sa na jiri ko ina na shige kai zan nuna zan yi alfahari. Wata da kazar nan da take barci ta kan gishiri, sannan ku ce mata hanyar nan da take bi da akwai haɗari. In taka ce ne kai ma ne mun yi dacewa, daɗi cikin raina in ka ce min iyalina. Eh, na so ka zuciya ta ɗaya ne, kana gudu na me yasa ne?
Ni ban da ra'ayi kan haka ne, masaki bar ni na ja kunne. Mata guda ita zanar ke ba na karawa, haƙuri ki ɗauka don ko kin ji irin tsari na.
Eh, sabuwa ta zama ne ce ban zama aibu ba, inni da angona san ba za mu ware ba.
While the poor weep over poverty, the rich also cry in their own way.
Na yi mamakin yin wannan tambayar idan aka yi la'akari da dangantaka da ke tsakanina da ke.
Babu dangantaka tsakanina da kai.
Fuskar da kika so a baya, ai daga baya ba za ki ce kin kyamace ta ba ko?
Dan Allah ka bar gidan nan, ba na son ganin fuskarka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke, Zan Rayu.
Zo kusanci da ni, za na rayu da ke, amana ta kaina za na baki.
Zo kusantu da ni, za na rayu da kai, amana ta kaina zana baka.
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. Taunted over his disability and the possibility of winning a lady's heart, he feels challenged.
Ina so in ja kunnenka, in maka gargaɗi. Idan ba haka ba kuma, za ka sa kanka a yanayin da zai dame ka.
Ni kuma ina so in baka shawara, ka haƙura da ita, in ba haka baƙin ciki ne zai kashe ka.
Kar ka manta ba, musaki ne kai. Kana ganin za ka iya ja da mai lafiya?
Zan Rayu da Ke, Zan Rayu da Ke. A Shazali Kampa movie written by Jamilu Nafsin and Ali Nuhu, produced by Naziru Dan Hajiya and directed by Ali Nuhu.
Zan rayu da ke, zan rayu da ke.
Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya. Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da wasu matakai da ba kowa ya taɓa zuwa ba. Kowane so akwai dalilai, ba kowa ya san hakan ba. Ki bawa zuciya makullai, ki ce ni za ki wa maraba. So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi. Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya.
To Abba, na gode sosai.
Ai ni ne da godiya.
Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba.
Abba, ga wannan sai a wannan.
Wannan yanzu duk nawa ne?
Eh, ba gobe ba Abba.
Nawa ne wannan?
Ai Abba, haka wani damu in dai wannan ne ma ai kaɗan ma ka gani.
To shikenan. To abin da zan ce Sadiq, duk lokacin da kuka shirya ka turo iyayenka ku zo kawai ayi abin da za a yi.
Na gode sosai Abba.
So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi.
Yan zamani kenan. Ku tuka a hankali fa.
Ƙaddarar masoya.
Ce ku tuka motar a hankali.
Ƙaddarar masoya.
Yara 'yan zamani kenan.
Ƙaddarar masoya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Rike so zuciya da rai ba.
Me kike yi ne? Tashi mana a. Dare ɗaya Allah kan yi bature.
Matakai da ba kowa ya taɓa zuwa ba.
Kin san menene? Bari in zauna.
Kowane so akwai dalilai, ba kowa ya san hakan ba.
Wallahi wani abu ne wallahi ya same ni a cikin farin ciki nake.
Zuciya makullai, ki ce ni zaki wa maraba.
Kyautar kuɗi aka kawo min yanzu.
So ba
Kuɗi kuma malam?
Wallahi kin san an ce dare ɗaya Allah kan yi bature.
mulki yake nufi ba.
Amma malam, baka tunanin masu garkuwa da mutane ne suka zo suka kawo maka wannan kuɗin domin su cutar da mu nan gaba? Ko kuma kuɗin tsohon wannan gidan sai mun gama cinyewa tukuna sannan a zo a tattara mu a kore mu.
To, magana dai gaskiya wani yaro ne zai bani kyautar kuɗi kuma da ganin yaron nan mutumin kirki ne kuma Amira yake so yarmu.
So amma malam, kayi magana da ita ta amince cewa tana son shi?
Yanzu ke ko Amira ta amince ko bata amince ba za mu zaɓa mata wannan da na zaɓa mata bai fi kowa ba. Kowa take da shi na zaɓan mata wannan ba ya fi shi ba.
Malam, ko dai sai da mana yarinyan kai ban sani ba.
Sayarwa?
A to.
Kin ga bari dai ki gani. Kin gansu? Kin gansu? To ba za ki ci ko kwabo ba.
Ni wannan kuɗi da kake ganin ta malam bana farin cikin shi ko kaɗan.
A'a.
Kuma ni ma bana burin in ci ko ₦5 a cikin wannan kuɗin.
Ba za ki ci ko kwabo ba dai na gaya miki.
So ba kuɗi yake nufi ba, ba
Eh.
Kaga malam, ka bari kaka haifar mana ɗa mara ido a cikin gidan nan.
mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi.
To, na lillahi wa inna ilaihi.
Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya. Da za ku taimaka waranta ku ba ta abin da ta fi ƙauna. Nema duk farin ciki na abin ita ne abin nufina.
Amira, dama ko ina so in tambaye ki.
Bani iya gane kaina in ba ita can cikin idona.
Ina jin ka. Idan ka tambaye ni, har na sani ba abin da zai hana ni faɗa.
A rubutu na ƙaddarata ita ce fari iya sani.
Wai me yasa a koda yaushe suke ce in yi miki alƙawari ba za mu rabu ba?
Ƙaddarar masoya,
Saboda har abada so nake ka dawo ni kaɗai ba tare da wata ba.
ƙaddarar masoya.
Haidar, idan babu kai ban san ya zan kasance a cikin rayuwata ba. Ban san wani hali zan iya faɗawa ba. Ina tausayin kaina duk ranar da na kasance ba na tare da kai. Ban san wani hali zan iya faɗawa ba. Sai yasa a koda yaushe nake cewa ban son mu rabu. Saboda ina matuƙar son ka sosai. Haidar, ka zama jinina kuma jinin jikina, jinin da ke gudana a A cikin rayuwata. Idan dai har ba jini a jikin ɗan adam ba rayuwa, kai kuma rayuwata ce. Ba zan iya rayuwa babu kai. Wannan dalilin ne yasa nake cewa kai min alƙawari ba za ka rabu da ni ba.
Allah ne kaɗai ya san dalilin haɗuwar mu. Saboda haka ina so ki sa a ranki, kamar yadda ya haɗa mu, babu wanda ya isa ya raba mu.
Allah ina roƙonka. Allah ya sa idan mutuwar nan ta zo ta ɗauke mu tare. Saboda idan ta ɗauki ɗaya ta bar ɗaya ban sanya ɗaya zai ƙare ba.
Amin ya Allah.
Idan ma ɗaya ne zai fara mutuwa, ina so na fara mutuwa. Saboda idan dai har ka mutu ka bani, ban sanya zan ƙare ba.
Kada ki damu, kamar yadda na faɗa miki, Allah ne ya san dalilin da ya haɗa mu. Ina da tabbacin ba zai bar komai ya faru ba, sai dai alkhairi. Don haka, na yi miki alkawarin kasancewa da ke a kowane halin da muka tsinci kanmu. Kin ji daɗi? Kin san me yake burge ni da ke? Iya wannan murmushin naki.
So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba.
To yanzu dai sauri nake saboda na bar kaya zan je in ƙarasa.
Shi kuma ban gaji da kallon ka ba.
Ni kaina ko da zan kwana ina ganin ki, kin san ba zan taɓa gajiya ba ko?
To shi kenan. Allah ya tsare maka, Allah ya kiyaye. Zan yi kewarka sosai.
Ina godiya, kada ki damu, a koda yaushe zuciyata tana tare da ki.
Na gode sosai. Allah ya tsare maka.
Amin amin, na gode.
Sai na ga tafiyar ka sannan shi.
A'a, ki fara tafiya mana.
Ni kai nake so kai ga ina son ga yadda za ka wuce.
A'a, ai ke ya kamata a ce kin fara tafiya.
A'a, ni gaskiya sai na ga tafiyar ka. Saboda ina son sai a har daga ƙarshen inda za ka.
Ni kuma a koda yaushe ni ya kamata in zama mai kariya a wurinki. Gara ki fara wuciya saboda idan na tafi kuma wani abin ya zo ya same ki fa.
Shi kenan, duk abin da ka ce shi za a yi. Na gode. Ka kula da kanka.
Na gode.
Da za ku taimaka waranta ku ba ta abin da ta fi ƙauna. Nema duk farin ciki na abin ita ne abin nufina. Ba ni iya gane kaina in ba ita can cikin idona. A rubutu na ƙaddara ta ita ce fari iya sani na. Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya. Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba.
Fatima, ki kwantar da hankali kin ji?
Sannan yana da wasu matakai da kowa ya taɓa zuwa ba.
Ai tun da kina son sa wannan aure kamar an yi shi an gama. In dai ina da rai da yardar Allah sai kin aure.
Kowane so akwai dalilai ba kowa ya san hakan ba.
Alhaji, ai na ɗauka ma ka fita.
Sannan ku.
Zuciya makullai kice ni zaki wa.
A'a, baka gane ko wace ce ba ne?
Wa?
So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki
Fatima ce fa, a gidan Hajiya tawa.
Hajiya babba?
yake
Ita ce.
Kadai Fatima ce.
Ita ce.
Ikon Allah. Ban gane ba wallahi, amma kin kyauta wallahi da ke gaya mani.
maslaha
Ni yanzu wannan muka haɗa hanya ma ai ba zan in gane. Ya babu ta kusa nan lafiya ko?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Duk kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Baban naku yana gari ko baya nan?
Yana gari.
To da Allah in kin je ki ce ina gaisuwa.
To zai je insha Allah.
Wallahi kin kyauta da ke gaya mani. Ikon Allah.
Yanzu zan raka ta.
Ba matsala insha Allah.
Kin ga yadda ya karɓe ki?
Na gani Umma.
Idan kika zama sarka gidan nan kyautata miki ɗan da zai da ƙaunar da zai miki har ta fa haka.
Na gode Umma.
Fatima, Allah mun gode maka.
Na'am.
Ki gaya wa Hajiya. Kin ga dai irin karɓar da miki.
To Umma.
Ki gaya Hajiya ki ce lalle lalle na ba ta na ce mata a riƙa addu'a.
Na gani.
Ni ma ina nan ina yi.
To Umma.
Eh, Allah ya ba mu nasara. Fatima, za ki ji daɗi.
Na'am.
To ki gaida gida.
Sai an jima to Umma.
Na gode maka. Alhaji kana ciki ne?
Ka kira ni ka yi shiru.
Khadija, kina ji na?
Na'am. Eh.
Ba ni da kuɗi ne.
To malam, idan baka da kuɗi ba sai a yi adda Allah ya kawo ba, ko ya kawo wani hanyar kuɗin?
To, Ai ma ya kawo.
To alhamdulillah, tunda Allah ya kawo kuɗin kuma ai sai ka shiga ka fito mana da shi.
Ina saurayin Amira, yaron nan ɗan kirki wanda yake ba mu kuɗin nan? Me ba mu kuɗi mana wannan yaron?
Me baka dai kuɗi?
Me ba mu kuɗi to nan ba sace ba ni da ita. Shine nake ganin.
To ai ni na zaci malam ma an riga an wuce wannan magana.
Ta wuce kuma?
A'a ta wuce mana, ya kamata ka bar yarinyar nan ta fitar da mijin da take so. Ni fa ganin nake ba daidai ba ne. Din ya kamata a bar yarinyar nan ta fitar da wanda take so. Idan ma ba shi da kuɗi yanzu, ka sani arziki nufi ne na Allah. Gaba Allah zai iya bashi. Amma kai baka tsoron ka gurɓata mata rayuwarta? Nan gaba ya talauce ko kuma abin da yake maka ya daina, to ya kenan kake ganin za a tsinci kanta?
Kin gama? Kin gama?
Na gama tunda baka son gaskiya.
To shi kenan. Na cire hannunki gaba ɗaya daga harkar neman aurenta. Gaba ɗaya a kanta na cire hannunki wannan yarinyar.
So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi, ƙaddarar masoya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaddarar
Allah ka kawo mana mafitan wannan abu.
da za ku taimaka waranta ku ba ta abin da ta fi ƙauna.
Kai, garin nan duk an yi ruwa, shi kuma wancan ko ina ya ban mutane da neman sa.
Nema duk farin ciki na abin ita ne abin nufina. Bani iya gane kaina in ba ita can cikin idona.
Tun ɗazu sai neman sa nake yi.
A rubutu na ƙaddara ta
Haidar.
Awwal ya garin ne.
ita
Wallahi normal, ina ka je tun ɗazu nake ta neman ka, har shago na je ban same ka ba, ina ka je?
Wallahi yanzu dai da gidan su Amira zan je. Amma na fasa saboda akwai wasu kaya da ban ƙarasa ba, zan je shago zan ƙarasa su.
Amira kuma, kadda ka ce min har yanzu kuna tare.
Mamaki kuma? To kama daina mamaki saboda mun gina soyayyar mu ne kan tubalin gaskiya da kuma riƙon amana. Kaga kuma babu abin da zai raba mu ko?
Haka ne. To sai dai in taya ku da addu'a, Allah Ubangiji ya bar ku tare.
Amin summa amin abokina. Na gode. Awwal,
Am na'am.
yanzu ma gaskiya ya kamata za ka raka ni shago saboda akwai kaya da ban ƙarasa ba nake so zan ƙarasa ko?
Wai Haidar, me yasa baka son zama a shago?
Abokina wallahi babu komai sai dai kawai rigimar Amira. Kullum sai ta ce in raka ta nan, in raka ta nan.
Ok, ita ce take hana ka zaman shago kenan. To shikenan. Wallahi sai na je na same ta na faɗa mata.
Wallahi kar ka soma domin kanka za ka taro wa mace.
Shikenan, mu je na raka ka, amma fa ka sani wallahi sai na faɗa mata.
Na raba ka ina gaya ma, amma babu ruwana, ka san Malam Bahaushe ya ce wanda bai ji bar ba zai ji huhu. Shikenan mu je.
da za ku taimaka waranta ku ba ta abin da ta fi ƙauna. Nema duk farin ciki na abin ita ne abin nufina. Bani iya gane kaina in ba ita can cikin idona. A rubutu na ƙaddara ta ita ce fari iya sani na. Ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya.
Ganjar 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 shi ne ganjar shi ne ganjar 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 shi ne ganjar shi ne ganjar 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 kai ne ganjar kai ne
Ka bani hanya na wuce.
Amma dai kin san wajen ki na zo ko?
Wannan kuma damuwarka ce. Damuwa ta kawai ka bani hanya na wuce. Ka daina ɓata min lokaci.
Oke, kina nufin damuwarki ba damuwa ta bace kenan?
Kaga, ka farka da wannan mafarkin naka da kake, da Allah ka bani hanya ni na wuce. Na faɗa maka ka daina tare min hanya.
Amma dai kin san ba mu gama maganar da muke da ke ba ko?
Ke? Ke wace mai gida ne muke magana ke ƙoƙarin dan tafiya?
Kai waye duk zaka tinkare? Duk zaka tinkare ni ka ce zaka mun magana. Kana ji? Saboda kirin abubuwan da kake mun sai yasa wa'annan lalatattun mutanen bayan naka sai yasa suke ganin damata. To daga kai Hasu, ina daidai da kugun wandon ku, ya kamata ka kiyaye, ka kiyaye gaba idan ba haka ba, haduwar mu ta gaba ba za ta yi ma da daɗi ba.
So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi, ƙaddarar masoya.
Ka kuma me ka dafe kuncinka? Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya. Yana kana min yaƙi dariya na ce kai da Allah. Ko kai fa musi.
Ganjar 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 shi ne ganjar shi ne ganjar. Ganjar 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 shi ne ganjar shi ne ganjar. Ganjar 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 kai ne ganjar kai ne ganjar. Ganjar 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 ganjar.
Ƙaddarar masoya. Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba, sannan yana da wasu matakai da ba kowa ya taɓa zuwa ba. Kowane so akwai dalilai, ba kowa ya san hakan ba. Ki bawa zuciya makullai, ki ce ni za ki wa maraba. So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba.
Kika ci yaransa kika mara.
Haba Maryam, ya ke ta zuzuta abin sai ka ce wani na yi wani babban abin.
Ƙaddarar
To bari ki ji, nan gaba ya ƙara min wani abin. Ba yaronsa zan mara ba, shi zan mara da kansa.
A'a, kar ki ce za ki wannan kuskuren. Ni yanzu tunanin da nake yi ma, kar ya san da Haidar.
Ni fa Maryam ban son ki ringa yin kirin wannan magana. Ba abin da ya isa yi wa Haidar sai abin da Allah ya so kuma ya rubuta zai faru haka. Har fa yanzu bai san wace ce Amira ba. A san da ya taɓa Haidar, a nan ne zai san wace ce Amira.
Amira, duk wannan ba zai bulle mana ba. Ni na san Ganjar zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki, musamman idan ya ga wani yana son ki kuma ba shi kike so ba wancan kike so.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zai faru.
Allah ya yarda, dama ba ma son wani abin ya faru.
Ni fa yanzu bana son hira a kansa, da Allah mun sauya hira.
Shi ya fi komai sauƙi.
Ƙaddarar masoya. Babu abin da ke riƙe so in ba zuciya da rai ba, sannan yana da wasu matakai da ba kowa ya taɓa zuwa ba. Kowane so akwai dalilai, ba kowa ya san hakan ba. Ki bawa zuciya makullai, ki ce ni za ki wa maraba. So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi, ƙaddarar masoya. Ƙaddarar masoya.
Yana ina? Kai ne Haidar? Suna na Sadiq. Kafin ka san menene ya kawo ni gurinka, ina so ka san da cewa yana ɗaya daga cikin ɗabi'ata. Idan har ina son abu, ba a taɓa takara da ni. Na ga wata yarinya ina son ta. Na fuskanci akwai katanga guda biyu tsakanina da ita. Na farkon babanta ne, na biyun kuma kai ne. Eh, ɗaya katangar kai ne. Na je gurin mahaifinta na same shi. Mun yi magana da shi akan cewa zai bani ita. Na fuskanta na gama rushe waccan katangar. Katangar kawai da nake so yanzu in rushe kai ne. Karɓi wannan. Ina so ka sadaukar min da soyayyarta. Domin ba na so ko a hanya ka ƙara haɗuwa da ita.
Ina so ka sani, soyayya wata abu ce wadda ba a ganinta ballantana a sa kuɗi a siye ta. Wani lokacin cuta ne, Wani lokacin kuma magani ce. San gaskiya baya taɓa gogewa daga cikin zuciya. Ina so ka sani cewa san gaskiya nake yi wa Amira. Soyayya ce wadda babu irin kuɗin da zai iya siyanta. Idan kuma har kana ganin za ka iya siyan su, to ga wani abu wanda idan har za ka iya siyan shi, to za ka iya siyan soyayyar Amira daga gurina. So jinsin iska ne, saboda ita ma iska ai ba a iya ganinta. Idan kuma har za ka iya siyan iska, tabbas za ka iya siyan soyayyar da nake yi wa Amira.
Lalle ku za ka yi bi babu. Babu kuɗin kuma babu Amira.
Jinin, ni ne Amira, haka zalika ita ma Amiran ita ce ni. Amira da kake gani, jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Ka gane? Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa.
Eh, lalle ku jinin jikinka zai ƙare. Sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so, ko baka so, Amira ta wace.
Ina so ka riƙe kuɗin da ka bani a hannunka. Abinda kuma nake so in faɗa maka, so nake ka sa shi a cikin ƙwaƙwalwarka. Yau abin da kake gadara da su, gashi sun kasa biya ma buƙatarka. Sannan kuma yana da kyau ka san muhimmancinsu, abin da za su iya siya da kuma abin da ba za su iya siya ba.
Kai, kai, ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Tasarara.
Let us start from where do we stop last time, okay?
Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977 Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗaki ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello, MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
Amma da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Ƙaddarar masoya, ƙaddarar masoya, babu abin da ke riƙe so in ba zuciya.
Da rai ba, sannan yana da wasu matakai da ba kowa ya taɓa zuwa ba. Kowane so akwai dalilai, ba kowa ya san hakan ba. Ki bawa zuciya makullai, ki ce ni za ki wa maraba. So ba kuɗi yake nufi ba, ba mulki yake nufi ba, ba sarauta yake nufi ba, maslaha ta zuci ne shi. Ƙaddarar masoya, ƙaddarar masoya. Da za ku taimaka waranta, ku ba ta abin da ta fi ƙauna. Nema duk farin ciki na, abin ita ne abin nufina. Bani iya gane kaina in ba ita can cikin idona. A rubutu na ƙaddara ta, ita ce fari iya sani na. Ƙaddarar masoya,